Suke yi, wannan mummunan aiki da suke yi, saboda shi ba wanda yake halatta abu ko ya haramta abu sai Allah. Allah shi shi kadai ne zai ce abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, sai kuma wakilan Allah, halifan Allah shine manzon Allah. Shi yasa ko idan ka duba a cikin masadur tashri'i gabaki ɗaya da malamai suka fitar da su, yanzu ka ɗauko masalan a cikin ɗauko ijma'i, shi kansa ijma'i wato ana karɓarsa ne, ko kuma in ce shi ma yana ƙoƙari ne wato ya bayyanar da abin da Allah yake nufi ko manzon Allah yake nufi. Idan kiyasi ne malamai suka yi akan wani hukunci, ba kawai ana yin kiyasin ne da ka ba, shi ma kiyasin akwai sharaɗansa, akwai duk malamai sun yi bayani, duk da yana koma ne zuwa ga abin da Allah yake nufi, manzon Allah yake nufi. Amma babu wani mahaluki da zai fito ya ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, babu. Allah shine mai halattawa, Allah shine mai haramtawa. Shi yasa ko da za a ce wane mufti, wane mai fatawa ne, ba wai da ra'ayinsa yake halatta abu ko yake haramta abu, a'a, yana duba ne ya ji mai Allah ya ce, mai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan abin ba a gan shi wa ƙuru-ƙuru zahiran a littafin Allah ko sunnar annabi ba, to za a duba shari'a a ga cewa yaya abin nan za a iya masa mahalli a cikin kitabun lahi ko sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To su kuma duk sun zo sun wannan kage-kagen. Shine Allah ya ce sai da zihun wasfahum innahu haqiqa Allah hakimun gwani ne fi sun'ihi a cikin aikin san, alimun bi khalqihi ko masanin halittarsa ne. Shi yasa duk da wannan ta sauka akan su maguzawan Maka da suke wannan mugira aqida, to al-ibratu bi umumin lafazi. Idan kai yanzu haka kawai ka zo ka kago abu, ka kirkiro abu haka kawai, ya zama abin nan bashi da asali, la kitaban wala sunnata, to kai ma ka shiga cikin wayannan, ka cikin zurin wayannan, ka biyo irin aikin su. Haka kawai ka kago abu, ka shirya abu, a'a, ba haka ake yi ba. Yawwa, ana duba ne sai abu ya dace da Alqur'ani ko ya dace da sunnar Annabi. Kuma abin nan in an duba aiki ne na malamai, ba wai aiki ne na kowa da kowa ba. Ba aikin ke ne haka kawai ka tsaya ka ci ka koshi ka ce ai abu kaza bai dace ba ko abu kaza ya dace. Ina, aiki ne na malamai. Shi yasa kaga shehun mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk abin da na faɗa, duk abin da kuka ji an ce na faɗa, to ka auna shi da mizani na shari'a. Amma a wannan fa aiki ne na malamai, sannan masu takawa. Yace ku auna shi da mizani na shari'a, idan ya dace da koyarwar Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallam to ku yi aiki da shi, idan bai dace ba ya ce ku ajiye shi. Haka Shehu ya faɗa. Sannan akwai wani zance na Shehu mu Shehu Tijani da yake faɗa, yake cewa yana daga cikin ƙa'ida, wata ƙa'ida ce wanda dukkanin usulu wato an gina su ne akan wannan ƙa'idar. Yace ƙa'idar kuwa ita ce annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Yace babu wani mai hukunci in ba Allah ba sai manzon Allah. Haka Maulanmu, mun sha karanta wannan magana ta Maulanmu Shehu Tijani, sananniya ce, cewa mai hukunci Allah, mai hukunci shine manzon Allah. Shi yasa duk abin da ya ce na faɗa to sai ku auna su da mizani na shari'a, in ya dace ku karɓa, in bai dace ba shikenan sai ku ajiye shi. To amma kullum muna faɗa, a auna abu da mizani na shari'a aiki ne na malamai, ba wai irin mu ba, aiki ne na manya-manyan malamai. Sannan kuma malaman ma sai da takawa, sai mai insafi da adalci, don komai baya yiwuwa sai da takawa tukunna. Idan ba tsoron Allah babu insafi, ko da karatun mutum shirme zai zo ya kai. Allah ya samu dace.